Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, barka da wannan lokaci. Sannun mu da sake kasancewa tare da ku a wani sabon makon tare da ni Fatima Hassan. Daga nan sauran watsa labarai na Bakandamiya TV, hasken al'umma. Za ku saurari labaran duniya domin sanin halin da duniya take ciki a yau. Za mu buɗe labarun namu daga can ƙasar tarayyar Najeriya, inda za ku ji cewa a ranar 17 ga wannan watan da muke ciki, aka samu rahoton kisan wata mata mai suna Fatima Abubakar mai shekaru 35 da haihuwa a duniya, a unguwar Ɗorayi Chacharanci da ke cikin jihar Kano tare da 'ya'yanta guda shida. Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kano ta ce ana zargin maharan da amfani da muggan makamai wurin aikata wannan ta'asar. Bayan samun wannan rahoton, kafofin sada zumunta sun ɗauki ɗumi matuƙa, inda ake ta alhinin faruwar wannan mummunan al'amarin tare da addu'ar kamo waɗanda ake zargi da aikata wannan laifin. Sai dai da safiyar ranar Lahadi rundunar 'yan sandan ta fitar da sanarwa inda ta tabbatar da kama mutum uku waɗanda ake zargi da kisan wannan baiwar Allah, kuma da tare da miƙa su hannun jama'a domin yi musu hukunci daidai da laifin da suka aikata. Har ila yau a ƙasar ta tarayyar Najeriya, za ku ji cewa rundunar sojin saman da ƙasar ta kashe 'yan bindiga fiye da 40 a wasu wuraren haɗin gwiwa da aka kai ta sama a yankunan Azi da Musarram da ke jihar Borno. Cikin wata sanarwa da daraktan hulɗa da jama'a a rundunar, Air Commodore Ehimen ya fitar, ya bayyana cewa harin ya wargaza shirin 'yan bindigar na ƙaddamar da harin da suka shirya tare da baiwa sojojin ƙasa damar inganta ayyukansu a yankunan. Ejoman ya ce rundunar ta kai hare-hare ne a ranakun 15 da 16 ga watan Janairun da muke ciki, bayan samun bayanan sirri da kuma haɗin kai da dakarun sojin ƙasa da ke yankin. Ya ƙara da cewa jirgin sojin sama ya kai ɗaukin gaggawa bayan da rundunar ta samu rahoton cewa sojojin ƙasa na fafatawa da 'yan bindiga a yankin. Ya ci gaba da cewa jirgin ya sake kai hari bayan ya fahimci 'yan bindigar na sake taruwa a ƙarƙashin wata bishiya a yankin, lamarin da ya haifar da kashe al'umma da dama a cikinsu. Daga can ƙasar Uganda kuwa, za ku ji cewa hukumar zaɓen ƙasar ta ayyana Yoweri Museveni a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa. Museveni, wanda ya jagoranci Uganda tun shekarar 1986, an ayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa a ranar Asabar da ta gabata, a daidai lokacin da masu sa ido a zaɓen suka soma bayyana shakku dangane da sahihancin wannan zaɓen. An rantsar da shugaban ƙasar Gini Mamadi Doumbouya a ranar Asabar shi ma, Janar Mamadi Doumbouya, a matsayin shugaban ƙasar Gini a wani filin wasa na Lansana Conte da ke Guinea Conakry a gaban taron jama'a kusan 50,000, wanda ya kawo ƙarshen aikinsa na shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya bayan ya ƙwace iko da ƙarfi a shekaru 4 da suka gabata. Ƙungiyar likitocin Sudan a ranar Asabar ta ce mutane bakwai sun rasa rayukansu a wani hari da jirgin mara matuƙi na rundunar Rapid Support Forces ya kai a wata fitacciyar kasuwa a kudancin Kordofan. Ƙungiyar ta ce adadin mutanen da suka mutu a harin a ranar Alhamis a kasuwar Dilin ya kai guda bakwai, yayin da 32 suka jikkata. A cikin waɗanda suka mutu akwai yara guda uku da mata guda biyu, kamar yadda ƙungiyar ta ce, inda ta ƙara da cewa mafi yawan waɗanda suka jikkata mata ne da yara ƙanana, kuma da yawa daga cikin waɗanda suka ji raunuka na cikin mawuyacin hali. Ƙungiyar ta yi Allah wadai da kisan kiyashin, tana bayyana harin a matsayin babbar keta doka da jin ƙai ta duniya da kuma laifi akan farar hula marasa makamai. Daga ɓangaren Nijar kuwa, za ku ji cewa wasu sababbin jakadun ƙasashe guda takwas sun gana da shugaban gwamnatin mulkin soji ta jamhuriyar Nijar, Janar Abdurrahmani Tiani. Daga cikin jakadun akwai na Rasha da kuma na Thailand. Jakadun dai sun hada da na Mauritania da Jamus, Rasha da Ingila, Indonesia, Thailand da Portugal da kuma Australia, wanda kuma wasunsu ke zama a wasu ƙasashe kamar Najeriya, da ma jakadan Australia da ke zama a Algeria, da na Somalia da ke Sudan ta Kudu. Abin lura a nan shine karon farko kenan a tarihinta Nijar ta karɓi bakuncin jakada mai cikakken iko na masarautar Thailand. Batu na biyu da ya ja hankali shine na samun jakadan Rasha da mazauna a nan birnin Yamai, saɓanin shekarun baya da babu irin wannan hulɗa bisa dokokin ƙasa da ƙasa da kuma tsari na diplomasiya. Karɓar waɗannan jakadu da shugaban Nijar Abdurrahmani Tiani ya yi nuni da cewa ya amince da manyan wakilai a hukumance, matakin kuma da ke nuni da farkon kama aikinsu na diplomasiya da kuma ƙarfafa dangantaka a tsakanin ƙasashen da kuma Nijar. Daga can ƙasar Ghana kuwa, za ku ji cewa an kama mutumin da ya ƙera jirgin Annabi Nuhu.
Za a iya mamakin cewa mutumin da ya yi hasashen tashin duniya a ranar 25 ga watan Disamba a halin yanzu dai yana tsare a hannun 'yan sandan a ƙasar Ghana. Labarin nasa na cike da sarƙaƙiya. Mutumin mai shekaru 33 ya shahara a ƙarshen shekarar ta 2025 bayan ya yi ikirarin cewa Allah zai hallaka duniya da ambaliyar ruwa. Yanzu haka dai hukumomi na tuhumarsa da yaɗa labaran ƙarya da nufin haifar da tsoro da kuma fargaba a cikin al'umma. Shugaban Siriya Ahmad Al-Shara ya sanar da yarjejeniyar tsagaita wuta mai cikakken iko a ranar Lahadin da ta gabata, wanda hakan ke nuni da babban mataki na dawo da iko da arewa maso gabashin ƙasar ga Damascus. A cikin sharuɗar yarjejeniyar da kamfanin dillancin labaran na Siriya Arab News Agency ta fitar, ya bayyana cewa yarjejeniyar ta samar da tsagaita wuta nan take kuma duk faɗin ƙasar da kuma dukkanin fili daga wurare da sojojin gwamnati da Siriya ke haɗuwa da juna. Yarjejeniyar ta kuma tanaji janye dukkanin 'yan ta'adda masu alaƙa da YPG zuwa yankunan gabashin tafkin Euphrates a matsayin matakin shiri na sake tura sojojin waɗanda za su share hanyar ga gwamnatin Siriya tare da sake tabbatar da iko kan yankunan da ake takaddama da su. Mahukuntan Iran sun yi barazanar amfani da hukuncin kisa kan masu zanga-zangar wanda ta juye zuwa tarzoma, inda ofishin babban mai shigar da kara na gwamnatin cewa yiwuwar akwai fara ɗaukar matakai waɗanda za a samu sassaucin zanga-zangar. A nasa ɓangaren, shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar ɗaukar mataki mai tsauri kan Iran muddin hukumomin ƙasar suka fara kashe masu zanga-zanga akan tsadar rayuwa. Bangaren labarun wasanni kuwa, za ku ci cewa wannan shine karo na biyu da ƙasar Senegal ta lashe kofin ƙwallon ƙafa na Afirka, wato AFCON, baya ga na shekarar 2022 da ta lashe a ƙasar Kamaru. Amma a wannan karon ta yi nasara bayan lallasa mai masaukin baki Morocco da ci 1-0. An dai kai ruwa rana tsakanin Senegal da Morocco kafin daga bisani dan wasan Senegal Pape Gueye ya zura ƙwallo a raga mintunan ƙarshe a wani lamari da ya zo wa Morocco da bazata. Amma kafin nasarar Senegal, an ga 'yan wasanta da magoya bayanta sun yi bore dangane da abin da suka kira rashin adalci da aka nuna musu sakamakon bugun daga kai mai sai tsaron raga da aka baiwa Morocco. Nan da magoya bayan Senegal na ci gaba da murna da kuma shagulgula a birnin Dakar da sauran garuruwa na ƙasar. A nasa ɓangaren, shugaba Basiru Diomaye Faye ya jinjina wa tawagar Senegal dangane da bajintar da suka nuna wajen daga kofin AFCON karo na biyu a tarihi. Shugaban kuma ya sanar da yau Litinin a matsayin ranar hutu a ƙasar domin ci gaba da murnar lashe wannan gasar ta AFCON da suka yi. Masu kallo da sauraron mu, anan zamu kawo ƙarshen labarin namu na wannan lokacin wanda kuka saurara daga nan zauren watsa labarai na Bakandamiya TV tare da ni Fatima Hassan. Da haka nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin sanin inda duniya ta kwana da kuma halin da duniya take ciki. Za ku iya bibiyar mu kai tsaye akan website ɗinmu bkmhausa.com. Haka zalika za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Bakandamiya TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.